أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه تعالى هادي الإنسان إلى السبيل إما شاكرا وإما كفورا. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آله الطاهرين وصحابته الأكرمين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri namu na Tafarkin Shirya da ke zuwa muku ta kan YouTube channel ɗinmu na Gidan Rediyo Kano, Uwa Maba da Mama. Yau za mu tattauna ne akan neman izini yayin shiga wani guri, sawa'un gida ne ko ɗaki, wanda yana cikin maudu'inmu da muka ɗauko tun farkon wannan shiri na tarbiyya a Musulunci. Neman izini a addinin Musulunci. Idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma yana faɗa, yana cewa: "Ya ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan gaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Bi ma'ana, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kuka yi imani da Allah, kada ku shiga gidaje ko ɗakunan da ba naku ba sai kun nemi izini. Tasta'anisu ya'ani ai tasta'azinu, ku nemi izini, wa tusallimu, ku kuma yi sallama, ala ahliha, ga ahalin wannan gida ko wannan ɗaki. To wannan shine abin da addinin Musulunci ya hukunta a yayin shiga guri. Idan muka duba, su kuma malamai sai suka ƙara sharhi, suka faɗaɗa wannan aya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daɗa bayyana yaya ma za a nemi izinin, tunda mun sani idan aya ta sauka, to abin da yake daɗa sharhinta, yake daɗa bayyana ta, shine maganar Annabi ko kuma aikinsa. Don haka sai Annabi ya koya yadda za a nemi izini, ya ce idan ɗayanku ya je wani guri ko ya je gida, to ya ƙwanƙwasa ko ya nemi izini. Malamai suka ce sai ka ce "Salamu alaikum, in shigo?" Sai ka yi shiru. Ka ƙara cewa "Salamu alaikum, in shigo?" Sai ka yi shiru. In ana so ka shigo, za a ce "Wa alaikumus salamu, shigo." In ba a so ka shigo, shine Allah Maɗaukin Sarki ya ce "Wa idza qila lakum irji'u farji'u." Za a ce maka a'a, koma, kwa dawo an jima. To wannan an ce ka koma kenan. Kada ka ji haushi ko kada ki ji haushi dan kin je, ke kina tunanin uzurin da kika baro, kika bar ayyukanki, kika baro gidanki, kika ziyarci mutane, kika zo gidansu, amma an ce ki koma. Wannan ba laifi ba ne, saboda idan kin shiga biki san wane uzurin mutum yake da shi ba. Kowane mutum yana da ‘yancin ya yi abin da ya so a gurin da yake muhallinsa ne. Zai iya yiwuwa mutum yana cikin yanayin da ba zai so ki gan shi ba ko ka gan shi ba. Don haka idan ka shiga kai tsaye ko aka ce ka koma, ka ƙi ka koma, to a shari'a ma ce aka yi idan ka shiga gurin mutum ba tare da izininsa ba, ka same shi a yanayin da bai so ba, duk abin da ya maka, kada ka zargi kowa, ka zargi kanka, domin kai ne ka jawo kanka. Wannan shine. Amma a yau sai mutanenmu da yawanmu muke mantawa da hukunci da tarbiyyar da addini ya mana a yayin shiga gidaddaji ko ɗakuna ko wasu gurare. Sai ka ga mutum yana ganin misali gidan shi ne ko gidan ɗan uwan shi ne, ko mace tana da gadarar gidan ‘yan uwanta ne, kawai kai tsaye mutum ba ma sallama wani sai ya shiga gida ko ya shiga ɗaki, gidan matan aure ko gidan abokin shi ko ɗakin wani nashi, kawai zai shiga kai tsaye da gadarar ai an san shi. To an san ka ɗin, amma a tarbiyya ta addinin Musulunci sai aka ce ka tsaya kai sallama, saboda ta yiwu mace ce ɗaurin ƙirji ne kawai a jikinta ta zauna a ɗakinta. In ka faɗo mata kai tsaye bai dace ba, kaga abin da bai halatta ka gani ba, tunda a kullum addinin mu yana kulawa da abin da za mu gani, mu ji ko mu taka ko ma mu shanshana. Duk abin da za mu yi akwai ƙaidi, akwai hududu na addinin Musulunci, tunda an ce kiyaye hududullahi shine addini. Dole ne, wajibi ne ga dukkan wanda ya kai ya zama mukallafi ya kula da iyakokin Ubangiji. Ko a haƙƙinmu mu ɗan adam akwai hudud da misali kana da iyakarka, nan ɗakinki ne, misali bedroom ɗinki ne, wata daban ta shigo miki kai tsaye ta nuna isa a wannan ɗakin naki, ya zaki mata wajen hukunta ta? Ya ai sai inda ƙarfinki ya ƙare wajen nuna mata nan fa iyakarki ce.
To ke kenan mutum iyakarki kin san ɗakin ki ne, ba za a zo a keta miki ba. To ya ga Allah Maɗaukakin Sarki iyakarsa? An ce li kulli malikin hima, iji shugaba. Dukkanin wani sarki yana da fa shinge. Wa inna himallahi, shi kuma Allah shingensa shine maharimahu, hane-hanensa, abinda duk Allah ya ce haram ne, to wannan shine shingen Allah. Kar ka yadda ka ratsa wa Allah shingensa, domin Allah shingensa shi ba wata masarauta ce da shi da zamu ce yau ga bakin fada, ga ƙarshen fada, ga kewayen gun ba. Allah ba shi da wani takaitaccen gu da ya keɓantu da shi, shi ko ina mallakinsa ne. To himallahi, shi ta nasa shingen, nasa iyakar shine maharimahu. Duk abin da ya ce haram ne, yi ƙoƙari kiyaye kanka ga barin aikata wannan abin. To ka kiyaye shingen Allah, ka kiyaye iyakar Allah, sai ka zauna da Allah lafiya, ka rayu cikin salama, ba ruwanka da ka saba wa Allah. To haka ne wajen neman izini, kar ka yadda ka keta wa ɗan uwanka musulmi haƙƙinsa, ka shiga masa gida kai tsaye. Ya kamata mu dinga kulawa wajen neman izini a duk sanda za mu shiga gidaje. Mu sallama, mu nemi izinin mu shigo, ba wai yadda wasu suke yi ba, sun yi sallamar amma ba su nemi izini ba, to ba ku cika ba. Allah a ayar ta iya hatta tasta'anisu, ku nemi izini, wato sallimu, kuma ku yi sallama, ba iya sallama ba sai mutum i tafi kawai salamu alaikum, da sallamar da shigowar a tare. To me amfanin sallamar da kai kenan? Ka yi sallama amma kuma ka shigo kai tsaye, ba a getta ba, ba a kimtsa ba. Ko gidanka ne misali, a matsayinka namiji, wani da zai shigo ko ya bal da wannan ya nuna ai shi mai gida ne, kawai ya shigo ba sallama. To kaga ai ka saba wa Allah, ranka ya daɗe mai gida. Ai ba haka addini ya tarbiyyantar da kai ba. Kai da kake mai tarbiyya da zaka ba wa iyalinka da ƴaƴayenka tarbiyyar abin da ya kamata su yi, sai ya zama kuma wannan shine aikinka. Ai ka koya musu kenan su saba wa Allah, tunda Allah ne ya umarni da ai sallama, a nemi izini. Idan muka tuna a wani hadisin, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, ya koyar da sahabbai, idan mai gida misali tafiya ma yayi, sai aka ce kar i dawo da rana ko kar i dawo cikin dare, tsakiyar dare ko tsakiyar rana ko sassafen nan, saboda mai salasu auratin lakum. Alƙur'ani Allah ya faɗa, ya ce akwai sutura ko in ce al'aura da mutum yake da ita a gidansa guda uku da ya kamata kada ka ziyarci mutum a wa'innan lokuta. Irin sassafe 6, 6:30, kafin 7 mutum ido ka sammako izo ziyara, ba lokacin ziyara ba ne. Ta yiwu mutum bai tashi ba ko wani abin ike yi. Ko kuma tsakiyar rana, waktu zahira, lokacin da rana take garjinta, mutum ya kwaɓe yana shan iska, sai ka je ka kai masa ziyara a wannan lokacin, bai kamata ba. Ko bayan isha'i dare, lokacin da mutum ya gama duk wani shu'unansa, ya zo da kwanciya zai ya huta, to mutum kuma sai ka zo masa a wannan lokaci, wannan bai kamata ba. To idan mai gida ne ma, Annabi a sunna ta tabbata, ko yaƙi aka je ko wata tafiya aka yi, in ya dawo, tun kan ya shigo Madina za a aiko da ɗan aiki isanar Annabi fa ya taho, ya kusa, ya kusa. To me za a kikkintsa, mata na gida da matan sahabbai da suna na Aisha duk za a kintsa. Dole ana buƙatar a gyaggyara kafin mai gida i dawo. Haka in aka iso kuma sai i zauna a masallaci, sai ya gama karɓar sannu da zuwa, sannu da zuwa. Duk matan gida me an ba su faraga ta su kintsa abinda ba a so mai gida ya gani i gyara. Sai kai kuma ranka ya daɗe, kawai sai ka dinga shigowa gidanka ne ba sallama, assalamu alaikum ma ba za ka ce ba, bare a ce wa alaikum salamu, wanda yana daga falalar sallama. An ce wanda ice assalamu alaikum yana da lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullahi yana da lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. To ka rasa wannan lada, ba kai 30 ɗin ba, ba kai 20 ɗin ba, 10 ma ka kasa yi, wanda ya amsa maka shi ma yana da wannan lada. Lallai ya kamata mu kiyaye, mu zamo masu neman izini a duk sanda za mu shiga wani guri. Ba wai iko ba ne, ba wai gazawa ba ce don ka nemi izini baka isa ba ne. Hukunci ne na Allah ya sanya, shari'a ce ta Allah ya sanya, duk inda za ka shiga kai sallama, ka nemi izinin shiga, musamman gidajen matan aure. Da fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji, ya tatar da mu a rayuwarmu ta duniya, ya sa mu rabauta a rayuwarmu ta lahira. Ummul Khaira Abubakar Cigar nake cewa ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.